Ni da Abokin Babana, kashi na 13. Juyi yake yi a kan gado, barci yake ji sosai, amma ko kaɗan barci ya ƙi zuwa. Gadon da yake kai ya masa faɗi. Gado ne wanda aƙalla zai iya kwashe mutane biyar, ba tare da wani ya takura wani ba. Amma kullum ta Allah shi kaɗai yake murzarsa. Yana juyi a kansa, yana jin shi kamar wani mara galihu. Ya sauka daga kan gadon, kan sofa ya je ya kwanta. Ya fi jin daɗin kwanciya a nan, duk da cewa ƙafafunsa suna kan hannun kujera ne saboda tsawonsa. Wani modem da ya shigo da shi ya tuna ya bar shi a falo. Wasu muhimman bayanai ne a ciki, ba shiri ya tashi ya fita. Babu kowa a cikin falon. Wutan falon ya kashe, ya yi amfani da wayar hannunsa ya ɗauko modem ɗin. Kan three ya koma ya kwanta a falo na ɗaya. Family pictures ɗinsu ya ƙura wa idanu yana kallo. Ya gaji haka nan, ya gaji da jiran canzawar halin Mubina. Ya gaji da kasancewar kamar wani marar aure alhalin yana da mata, kuma yana da right ɗin ƙaro guda uku ƙwarara. Yana buƙatar rayuwar aure irin ta kowane normal mutane. Rayuwa mai cike da soyayya da girmamawa, ba irin rayuwar auren gidansa ba. Rayuwar auren da ba za ka taɓa ganin murmushi ko fara'ar matar aurenka a ɗakinka ba. Sai dai idan tana buƙatar ida kuɗi ko buƙatar namiji ta motsa mata. Kai kuma naka buƙatun ko oho. Yana ganin lokaci yayi da zai mai da komai inda yake. Maganar gaskiya, yana buƙatar mace. Ya kuma gaji da bin kan Mubina tana yankwana shi kamar wani mara galihu. Allah ya gani, ya yi iyaka ƙoƙari da haƙuri da zai yi da ita. Yana nan kwance cikin zazzafan tunani, zai iya cewa ma barci ya ɗauke shi. Ya ji ƙaran buɗe ƙofar ɗaki. A hankali ya buɗe idanunsa ya ga Nafisa ta fito daga ɗakinta. Da mamaki ya bi ta da kallo a cikin ransa yana tambayar ko lafiya. Yanayin tsayuwar da ta yi tana tapping ƙafafunta a ƙasa nervously, ga waya a kunnenta, ya sa shi cikin tunani me ke damun Nafisa ne haka. A hankali idanunsa suka fara yawo a jikinta, duk da babu wadataccen haske a falon. Amma hakan bai hana shi hango surar jikinta da gajeren wando da vest ɗin da ta saka ba. Wani irin tension ya ji yana building a cikin jikinsa. Babu shiri ya rufe idanunsa da ƙarfi yana haɗiye yawu. Yana gaya wa kansa, "It's not right." A hankali ya sake buɗe idanunsa yana ƙara ƙare mata kallo. Yadda jikinta yake swinging, halittun jikinta suna motsi, suna ƙara tada masa hankali. Yana so ya yi motsi yadda za ta san da wanzuwarsa a cikin falon. Magana da ta yi cikin fushi da ɗaga murya ne ya dawo da shi cikin tunanin da yake yi. "Munir, you evil bastard." Ya ji duniyar ta tsaya masa cak kamar an tsaida kowane wucewar minti da daƙiƙa. Maybe he was mistake. Ba Munir ta ce ba, ƙila ba sunan namiji ta kira ba, ƙila Munira ta ce. Kunnensa yake gaya mishi Munir. Ya sake lafewa akan kujerar da yake yana ƙara kasa kunne. "Ka san ina son ka, Munir, you know it all along, amma what? Aure?" Da sauri ya saka hannunsa ya danne ƙofofin kunnensa yana girgiza kai. No, no way, ƙarya ne, ƙwaƙwalwata ya manta ina yake, balle ya ce ga abin da yake ji. Wani irin rugugi yake ji yana masa ihu a cikin kunnensa. Maganganu mafi muni da ɗaci da ya taɓa ji an furta a gare shi. Maganganun da suka girgiza shi, suka yi turning rayuwarsa upside down. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ringa nanatawa har ya ji natsuwa ta saukar masa. Maganganun Nafisa sun matuƙar girgiza shi. The fact that tana son wata halitta, halitta ma jinsin namiji. Abu ne da bai taɓa zato ba, bai taɓa zaton cewa tana da wanda take so ba, bai kuma taɓa zaton cewa abin zai yi affecting ɗinsa sosai kamar yadda ya yanzu ba. Yana jin lokacin da ta tsugunna tana kuka sosai a tsakiyar falon. You wanted to a man of. Ya ji kamar ya je rarrashe ta, sai dai halin da ake ciki shi ma rarrashin yake buƙata. Yana ji kamar shi ma ya fashe da kuka, ko zai samu ya ji sauƙi daga azabar zafin da zuciyarsa take masa. Har ta gama kukan ta tashi ta koma ɗakinta, bai iya taɓuka komai ba, sai binta da kallo. Lokaci mai tsawo yana cikin wannan hali. Kafin ya yi ƙarfin hali ya tashi zuwa ɗakinsa. Alwala ya ɗaura, ya kalli alƙibla, ya fara jera nafilfili. Yana roƙon Allah akan ya mallaka masa abin da ya jima yana kwatanta nasa ne. A hankali na buɗe idanuna da nake jin sun yi min wani irin nauyi mara misali. Na kai hannuna na dafe kaina da na ji yana sarawa. Wuyana ya riƙe, shi ma na kai hannu ina ɗan taɓa shi. Idanuna suka sauka akan agogo, ƙarfe 6 ta wuce. Da sauri na tashi tare da tattaɓa Hafsa ta tashi. Muka shiga ban ɗaki muka yi alwala, muka fito muka yi sallah. Ɗakinta na ce ta je ta yi wanka ta shirya. Ni ma shiga ne na watsa ruwa. Na iyaka ƙoƙarina wajen mantawa da abin da ya faru jiya da daddare. Ba na son tunawa ko kaɗan. Na fito daga toilet ɗin ɗaure da towel a ƙirjina. Na tsaya a gaban mirror ina tsane lemar jikina. Idanuna sun yi ja sosai, sun yi luhu-luhu. Ni dama na san za a rina. Irin kukan da na sha jiya. Kayan kwalliya na janyo na shiga shafe-shafen abubuwa, amma duk ƙoƙarin da na yi idanuna ba su dawo normal ba. Na janyo wet tissue na goge kwalliyar da na yi, na yi simple one, ko jan baki ban saka ba. Riga da zani na saka, na yi simple ɗaurin ɗankwali.
Na ɗauki jakata na jefa wayata a ciki, ba tare da na damu akan in kunna ta ba. Shirt na saka a fuskata wanda ya rufe idanuna da yawancin fuskata. Na zura takalmi flat na fita. Yaran ne kaɗai a falo suna kari, iyayen ba sa nan. Na janyo kujera na zauna a gefen Hafsi yayin da duk suka bi ni da kallo. Ɗan murmushi ne kawai, suka gaida ni na amsa. Hafsi ta jefe ni da tambayar, "Ya Nafi, me ya samu fuskar kika sa glass?" Sai da na yi gyaran murya saboda dashewar da ta yi kafin na ce, "Idanuna ne suke ciwo, bana so in goga muku." Ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ya sauwaƙe ya Nafi." Kai kawai na gyaɗa mata, muka fara cin abincin a nutse. Ni kam caccakar abincin kawai nake yi. Duk yadda na so in ci abincin abin ya gagara. Zuciyata a cunkushe take sosai. Takaici da baƙin ciki ya cika min ciki har babu wajen da abincin zai shiga. Suna gamawa muka fice. Hango baƙan Matrix da na yi na san cewa yau Abu ne zai kai mu kenan. Mamaki ya kama ni, ko me ya hana shi yin break? Muka shiga cikin motar as usual, a baya na zauna, muka gaida shi, ya amsa cikin wata hargitsatsiyar murya wadda ta sa na kalli fuskarsa sosai, kamar wadda take so ta gasgata Abu ne ko ba shi ba ne. Ban taɓa jin muryar Abba a hargitse haka ba. Wani hargitsatsen kallo da ya watso min, wanda ya kaɗa min 'ya'yan hanjina. Babu shiri na sadda kaina ƙasa. Ina jin Hafsi faɗi ba a tambaye ki ba, tana gaya wa Abu wai ciwon ido nake yi. Ina tsoron kar in goga musu, shi yasa na sa glass. Harara nake jefa mata a kaikaice. Sai dai wannan shine ainihin abin da Bahaushe yake kira da harara a duhu, saboda ba gani na take yi ba. Har muka ajiye su a school ɗinsu, ban ɗago kaina daga sadda shi da na yi ba. Suna fita na tashi na koma gaba kamar yadda muke yi. Abba ya tashi motar muka wuce. Su Hafsi suna ɗaga mana hannu. A hankali yake jan motar kamar ba tafiya muke yi ba. Ya juyo ya kalle ni a karo na barkatai. Gudun da zuciyata yake yi ya ci gaba da ƙaruwa a duk wucewar daƙiƙa, kamar daga sama na ji ya jefo min tambayar da nake tsoron ya jefo min. "Are you okay, Nafisa?" Kalmar "Are you okay" kalma ce da nake matuƙar tsoro idan ina cikin halin damuwa. I am very emotional person. Shi yasa idan ina cikin halin damuwa bana son mutane a kusa da ni saboda gudun su tambaye ni lafiya, dan zan iya fashewa da kuka. Ni a gare ni tambayar "Are you okay" kamar fama min gyambo ne. Yanzu ma sai da na iyaka ƙoƙarin da zan yi na danne kukan da yake ƙoƙarin ɓarke min na ce, "I'm fine, Abu, kawai bana jin daɗin jikina ne." Ya kalle ni kawai, na san bai yarda da abin da na ce ba. Ban ga laifinsa ba, dan yadda nake a hargitsen nan. Babu wanda zai yarda wai gajiya ce ta maida ni hakan. Ya kalle ni sosai kamar wanda yake so ya yi magana. Sai kuma kawai ya maida kallonsa ga titi. A raina na ji daɗin hakan, na san tambayar da zai ƙara jefo min zan fashe da kuka. Kuka kuma ba abin da na yi niyyar in ci gaba da yi ba ne, saboda Munir. Har ya parking a parking lot ɗin department ɗin microbiology. Na yunƙura zan buɗe mota ya tsayar da ni ta hanyar kiran sunana. Na juya a hankali na kalle shi, idanuwansa fes a kaina suke. Na ji wani slight rawar jiki kafin in sadda kaina ƙasa. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Akwai abin da yake damun ki, Nafisa, wanda kika ƙi gaya min, and I will force you to tell me. Kawai ina so in gaya miki cewa komai na rayuwa sai da haƙuri. Ko ma menene yake damun ki, ki yi haƙuri. Ki ɗauke shi a ba komai ba ne. Idan ma wani abu ne kika rasa, kike ganin kamar ba za ki iya haƙuri da rashinsa ba, kada ki manta Allah yana tare da ke. Shi ya mana alƙawarin canza mana abin da yake sharri ne gare mu zuwa mafi alkhairinsa. Don haka ki roƙe shi game da abin da ya fi alkhairi a gare ki. Ba ki holding into something wanda yake ba alkhairin ki ba ne, kin gane?" Na gyaɗa kaina a hankali. Maganganunsa sun shige ni. Abin da ya kamata in tuna kenan a lokacin da na ga hoton Munir da amaryarsa. Abin da ya kamata in yi kenan, ba wai in kira shi ba. Ina ƙara fallasa kaina, sai yanzu na ga cewar haƙiƙa abin da na yi jiya ban kyauta ba. Na ji kunyar kaina ta kama ni, har ma da ta Munir ɗin. Ko da wani ido zai sake kallo na? Oho. Na ce, "Na gane Abu, na gode sosai. Insha Allah zan yi amfani da shawararka. Good." Shiru ya biyo baya a cikin motar. Can na ji ya sake magana cikin whisper, kamar kuma wanda yake tsoron yin magana. "An jima kuma sai gida ko?" Na gyaɗa kaina a sanyaye. Barin rayuwar Abu da iyalansa tunani ne mara daɗi da ke faɗar min da gaba a duk lokacin da ya faɗo min a cikin raina. Don haka nake iyaka ƙoƙarina wajen ganin na kauda tunanin daga cikin raina. Na sake tsintan muryarsa yana tambaya ta, "Da gaske za ki ringa zuwa kina mana weekend?" Eh, a cikin raina na san faɗa kawai nake yi. Ba dan zan dinga zuwa ba, sai dan kawai kada su dame ni da tambaya. Kamar ya san abin da nake tunani ya ce, "Da gaske kike ko kuma kina faɗa ne kawai?" Shiru na yi wannan karan. Murmushi ya yi tare da kallona kawai ya ce, "Na gane." Dashboard ya buɗe ya ciro wata ƙaramar jaka fara mai hannu ya miƙo min. Na amsa fuska ta ɗauke da alamun tambaya. "It's a small thank you gift.
Thank you for staying with us, Nafisa. We enjoy having you in our life and we wish you will come back to us forever. Na ɗan rausayar da kaina cikin alamun rashin gane inda maganarsa ta dosa. Me yake nufi ne? Murmushi ya yi ganin ya saka ƙwaƙwalwa ta tunani. Ya yi murmushi ya ce, "Na ga abokanki suna jiranki tun ɗazu." Sai lokacin idanuna suka koma ga inda muke zaune. Su Ni'ima na hango tsaye a ƙofar shiga lab ɗinmu suna hirarsu da Ramla. Cikin sauri na jefa jakar da ya bani cikin handbag ɗina. Na yi mishi goodbye tare da buɗe murfin motar na fice. Gaba ɗaya kallo suke bi na da shi cike da alamun tambaya. Na san bai wuce na mamakin abin da muka tsaya hirantawa da Abu ba ne tun ɗazu. Na ja fuska tare da ƙara gyara zaman gilashina a fuskata. Tun kafin in ƙarasa wajensu suka iso gare ni. Sadiya da Ni'ima suka kamo hannuna. Ramla kuma ta dafa kafaɗata cike da damuwa suke tambaya ta. "Nafisa, are you okay?" Ni duk sai na ji sun ma bani haushi. Na cire gilashin idanuna ina kallon su cike da takaici. Why? Saboda crush ɗina zai yi aure, kuke zaton ƙarewar rayuwata ne ya zo ko me? Gaba ɗayansu were relieved da yadda suka ga na yi. Ramla ta ce, "Yeah, I thought about more than that ma. Na yi zaton zan ganki kamar sabuwar kamu ne wallahi. Sai kuma na ganki da hankalinki dai. But are you really okay?" Na gyaɗa kaina, "Yeah, I am, Ramla. But that doesn't mean ban ji haushin abin da Munir ya min ba." Ramla ta rungume ni da sauri tana tapping bayana. "Oh my poor friend, I'm really sorry. Na Allah ki haƙuri, na san insha Allah wanda ya fi Munir alkhairi a gare ki yana nan zuwa." Na ɗan yi murmushi, kwatankwacin abin da Abu ya gama faɗa min kenan. Na janye daga jikinta ina kallon su. Ni'ima da ke tsaye suna kallon mu na ce, "Ba kuna da lecture ba? Wai me kuke yi a nan?" "Wallahi Ramla ce ta kira mu, wai mu zo mu taya ta baki haƙuri. Dan ta san yau a hargitse zaki zo. Sai kuma muka ga akasin haka." Ajiyar zuciya ne na ce, "Na hargitsa kam Sadi, but alhamdulillah na dawo cikin hayyacina. Ku je kawai." Suka yi mana sallama suka tafi. Mu kuma muka shiga lab. Ranar babu abin da muka yi. Sallama muka yi da staff da lab attendants, don haka wajen ƙarfe 11 muka bar lab ɗin, cike da kewar mutanen da muka zauna da su. Wajen su Ni'ima muka je, na ƙara musu sallama, daga nan na wuce gida. Ita Ramla tana Kano tukun. Ina zuwa gida na ƙara haɗa kan kayana, na zauna zaman jiran Daddy. Dan ya ce shi ne zai zo ya ɗauke ni. Bayan an fito daga masallaci sai gashi har da Momi. Sai da muka yi sallar la'asar sannan muka yi sallama da iyalan gidan Ibrahim Galadanci cike da kewa, ƙauna da zulumi. Zulumin ko zan sake ganin sa a rayuwata ko ba zan sake ba. Zulumin ko zan iya da korar waɗannan ƙananun feelings da nake ji game da Abu. Zulumin ko zan iya normal rayuwa kamar yadda nake yi a baya. Magana ta gaskiya, watanni 6 da na yi tare da iyalan Ibrahim Galadanci watanni ne masu muhimmanci da tarihi a gare ni. Sun koya min abubuwa da dama a rayuwata, sun kuma gaya min ainihin abin da ni, zuciyata da gangar jikina suke so da muradi. Na daga idanuna a hankali na kalli Hafsi da ke hannun babanta tana rusa kuka da iyakar ƙarfinta. Tana ihun ita sai ta bi ni. Na kalli su Kasim, su ma duk fuskokinsu cike suke da jimami, har da ƙwalla a cikin idanunsu. Haƙiƙa Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce sabo turken wawa. Da na kalli fuskar Abu kuwa sai da na ji kamar in ɓalle murfin motar in fito in ce na fasa komawa gidan. Damuwar da ke fuskarsa was obvious. Na karance ta ƙuru-ƙuru a cikin idanunsa. Kallona yake yi da dukkanin idanunsa. Yanayinsa ya min kama da wani wanda yake tsoron rasa wani abu mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Daddy ya buɗe murfin motar ya shiga ya mata key. Abu da iyalansa suka ɗaga mana hannu. Bakinsu ɗauke da addu'ar Allah ya kiyaye hanya, yayin da na ji ƙwalla ya cika min idanuna. Daddy ya ja motar muka tafi. Na bi gidan da kallo idanuna cike da ƙwalla. Allah kenan, kamar a ranar na zo gidan. Na tuna sanda su Daddy za su tafi, kukan rabuwa da su da na yi. Gashi yau kuma ina kukan rabuwa da iyalan Abu. Tafe-tafe na fara bajewa daga kukan da na fara. Su Daddy hirarsu suke ta yi game da karamcin iyalan Abu. Ni kam kallon gefen hanya nake yi kawai. Barci ya ɗauke ni. Ba ni na tashi ba sai da muka iso gidanmu. Shi ma Momi ce ta tada ni. Na fito daga motar fuskata a washe ina kallon gidanmu. Finally dai I'm back. Muka ɗauki wasu kayan muka shiga da su, yayin da mai gadi ya shigo da sauran. Ɗakina a shirye na tarar da shi, kamar ina gida. Don haka ina shiga na ajiye jakar hannuna akan kujera, na zube akan gado ina ajiyar numfashi. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.